Bahaushe tasha da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Ga takaitattun labaran Matashiya TV, mai karanto Aminatar Mamman Suwa. A yau muna Juma'a 27 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Maris shekara ta 2023 miladiya. Ga takaitattun labaran. Hukumar tsaron fararen hula ta NSCDC ta kama wani dattijo mai shekaru 85 mai suna Ibrahim Usman da ake zargi da yin garkuwa da mutane a jihar Kano. An kama Usman ne a Rimin Kebe a ƙaramar hukumar Ungogo bisa zargin satar wani yaro ɗan shekaru 3 a unguwarsu. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta gabatar da ƙudurin Naira 709,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar ta gabatar da wannan adadin kuɗin ne a wurin taron jin ra'ayoyin jama'a kan mafi ƙarancin albashin ma'aikatar a birnin tarayya Abuja a jiya Alhamis. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta ce dakarun Operation Hadarin Daji sun kai sumame ta sama kan wasu manyan 'yan bindiga biyu a jihohin Katsina da jihar Zamfara. Sojojin saman sun kai sumamen farko ne a ranar Talata kan sansanin kasurgumin ɗan bindiga Maudi Maudi a kudancin ƙauyen Tsakiya da ke ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina. A nan kuma Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya samu ganawa da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo a gidansa da ke jihar Ogun. Tambuwal, wanda yake wakiltar Sokoto ta Kudu, ya bayyana wa Wato Obasanjo irin halin da ƙasar ke ciki na matsaloli da kuma da dama domin bayar da shawarwari na neman mafita. Majalisar Wakilai ta umarci Kwamitin kan Ƙidayar Jama'a da ya gudanar da bincike kan yadda aka kashe Naira biliyan 200 a shirin ƙidayar shekarar 2023. Majalisar ta umarci kwamitin da ya gayyaci babban daraktan Hukumar Kula da Ƙidayar Jama'a ta ƙasa NPC domin ya yi bayanin yadda za a kashe kuɗin. Duka-duka iya abin da ya samu kenan a cikin takaitaccen labaran. Madadin wanda ya tace labaran ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, Muhammad Tudun Fulani ya sa da ku, suna na Aminatar Mamar Suwa nake cewa ni sallar Juma'a lafiya.